To masu kallon mu, a wannan karon ma a cikin shirin namu na Akushi da Rufi mun samo wata baƙuwar kuma wata ƙwararriya ita ma akan harkar girke-girke, ko in ce ta ɓangaren gashe-gashe, wato Khadija Yusuf Ɗanbatta, wadda a yau tare da ita za mu yi wani abu ne na 'yan gayu. Kun san na ce 'yan gayu ba wai irin a ko ina ɗin nan ba. Za mu yi shi mai suna waffles, kuma kamar yadda kuke gani na ga dai za mu yi amfani da strawberry, ga Oreo biscuit, ga condensed milk, sai kuma me da me ma?
Ga strawberry, flour, milk, egg, sugar, ga cocoa powder da kuma su butter.
To amma kika ce milk ai za su yi tunanin wace iri, ta gari ko ta ruwa?
Eh, milk ɗin za mu yi amfani da condensed milk, sannan za mu yi amfani da ta gari, sannan kuma da ta ruwa.
To Malama Khadija, ina tunanin kan mu cika masu kallon mu da surutu kuma kan mu ɓata lokaci, mu fara ɗaukan kayayyakin mu da za mu je mu haɗa shi wannan waffles ɗin.
To shi kenan.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi. Sunana Fatima Rabi'u Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin a halin yanzu tare da kuma ita ma wata ƙwararriya akan harkar kul'a ko in ce abinci dai da dai sauransu, wato Malama Khadija Yusuf Ɗanbatta. Malama Khadija, awa masu kallon mu sallama.
To assalamu alaikum. Masu kallon mu.
To masu kallon mu, kuma kamar yadda dai na riga na faɗa, wannan karan ni da ita za mu gabatar muku da wani girkin 'yan gayu da ake kira waffles. Kun ga dai duk irin abubuwan da za mu yi amfani da su, kuma yanzu insha Allah za mu fara. Da wani ni
Za ki fara da flour, muna nufin flour kamar 2 cups. Yanzu za ki haɗa dry ingredients ɗinki a wuri ɗaya.
Ke kuma sai ki haɗa wet ingredients ɗin kenan.
Eh.
To masu kallon mu, ni zan fara haɗa su dry ingredients ɗin, ita kuma za ta haɗa wet ingredients. Kuma ni for my dry ingredients zan saka flour 2 cups, sukari cokali 3, sannan kuma akwai baking powder cokali 1.
For nawa part ɗin ni farko zan fara zuba ƙwai guda biyu. Bayan na zuba dan sai na fara beating ɗin shi. Ko in ce whisking until it's
Ni da alama zan riga ki gamawa.
after Abin da zan ce, after na gama beating egg ina ya ɗan yi kamar light, irin ya ɗan fara kamar kumfa-kumfa da yake a sama. Then I'll come and stir in my milk.
Bari in miƙo miki.
Yau, wato na gode. I have to measure it. Ina needing 1.5 cup na warm milk. Already mun sa shi a microwave ya ɗan yi ɗumi, ba wai zafi ba, ya ɗan yi ɗumi kaɗan.
To amma ga wanda ba shi da microwave kenan zai iya ɗan sakawa akan wuta kenan ya ɗan
Za ka iya, eh, wuta yauwa. Maybe ka saka tukunya a ƙasa, then ruwan zafi, then you put your bowl a ɗan sama yanda zai ɗan yi warming, saboda ba wai so ake madaran ya dahu ba.
irin direct ɗin nan ba ma kuma.
Eh. This is our 1 cup.
Tun na gama mixing nawa, tun daga waffle maker ɗinmu zan kunna ta don ta zama preheated, wato ta fara zafi kenan.
Sai kuma eh, za ki kunna. Wannan kuma eh, 1.5. So after ka zuba madara still again, sai ka ƙara ɗan beating ɗin madaran, kai stirring ɗin shi, ba wai irin sosai ba, amma dai ya haɗe da ƙwan.
To amma Yanzu ga wanda ba shi da irin madaran nan ta ruwa, zai iya saka kenan ta gari ya melting ɗinta?
Eh, za ka iya saka ta gari kamar normal in kika saka ruwa kofi ɗaya, kika samu madarar ki ta gari two tablespoon yana zama miki kamar equivalent to irin fresh milk ɗin nan.
Sai kawai ka kaɗa ta. Eh.
Then sai na zo na zuba butter ɗina. Yawwa, na gode. Shi kuma we need 1/3 cup. Sorry, 1/4. Ooh. Cup.
Ok, cup na je ina neman spoons. To nan dai ga 1/8 yauwa, ga 1 over 4.
1 over 4. Yawwa.
Wato quarter cup kenan, don kan masu kallo su ce sun ji ana cewa 1 over 4.
Eh, quarter cup. Sai me 1 over 4.
Eh.
To ga butter ɗinmu. Then sai mu adding ɗin shi shi ma. Thank you, na gode. Kin ga mun gama beating, sai yanzu flavor ɗinmu kafin mu fara adding.
Ai na yi tunanin kin manta da shi.
Ai flavor yawanci shine na ƙarshe. Shi ma muna needing 1 tablespoon.
To wannan dai ga half teaspoon, tablespoon, so in kika saka guda biyu.
Okay, half ne, then sai mu zuba guda biyu.
Eh. Ni kaina ai masu kallo na san za su iya cewa na ce 3 tablespoons of sugar kuma ina ta sakawa sun ga na saka guda shida.
Sannan kin zuba, eh. To tunda half ne za mu iya saka guda biyu kin ga.
Half ne, rabi rabi ne, eh, sai a sa guda biyu. Gashi na ga waffle maker mu kamar
Shine ya fara zafi ba. Dama already an yi greasing ɗin shi da butter ko man gyaɗa ko abin da dai zai sa ba zai kama ba.
Dan gaskiya gara mu gaya masu kallo kar su yi tunanin kawai daga in sun haɗa mixture ɗin ne za su saka, ana buƙatar a saka butter a ciki, a ɗan yi preheating ɗin shi ya ɗan yi melting, sai a zo a zuba ragowan kayan haɗi.
Eh. To yanzu mun gama, na gama haɗa komai. Then sai all we need to do is yanzu kuma sai mu samu dry ingredients ɗinmu da muka haɗa su a wuri ɗaya, sai mu dinga zuba. Yanzu za ki dinga ɗan zuba mai ina buga.
Masu kallo kar ku manta nan dai baking powder ne, flour da kuma sugar a ciki muka saka.
Eh.
To zan fara zubo miki.
Eh, kina zuba mu da kaɗan kaɗan ina.
Na san kin san wasu ma za su iya cewa anya ko waɗannan ba pancake za su yi ba? Da za su ce ga flour shine ai
Eh, kisa abin da yake zuciya na kenan saboda mixture ɗin yana ciki, saboda like mutane suna using mixture ɗin ma a yi pancake da shi.
mixture ɗin da kuma kayan haɗin ma za a gani.
It depends.
Anya ko ba za mu ƙara wannan madaran ba, kin san ni irin kada a ce na yi kwaɗayi ɗin nan da yawa.
Kin fi so madara yayi yawa. No, amma akwai wani abu sometimes za ki iya ganin kamar mixture ɗinki ko yayi kauri da yawa.
Eh mana.
In ya miki kauri da yawa, you can add up irin madaran ki kaɗan dama, eh, in kina da.
Madaran kaɗan.
Amma dai mu dai namu a haka gaskiya.
Shi ne kuma ba mu saka ruwa ba. Don kawai wacce ce ta saka ruwa ta ce ta ga mu dai ba mu sa ruwa ba, in yayi kauri madara ake so a ƙara.
Eh. Madara ake so kaɗan ƙara kaɗan. Kun gani? Mixture ɗinmu yayi.
To ni ma dai kar a ce ban baki bani in ɗan gwada, in ɗan taɓa ni ma.
Ai ke kam a hankali kike.
A to ai na ga kin riga kin yi mai wahalan ne shi yasa.
To za ki yi mara wuya. To kin ga at least yanzu we know everything ya haɗu a wuri ɗaya. Ya yi mixing komai yana ciki. Shikenan. Sai gashi.
Yanzu za a zo gurin kenan.
Eh, sai gashi.
To masu kallon mu, kafin dai mu je ga gasa shi wannan waffle ɗin, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda muke gabatar muku da waffles tare da ni da ƙwararriyar mai harkan gashe-gashe na kaji ne, na su cake ne, wane ne, duk sauran ko wasu ne, wato Khadija Ɗanbatta. Kun ga yadda muka fara shi wannan mixture ɗin na waffles ɗin, kuma ga waffle maker ɗinmu kamar yadda muka gaya muku.
Cewa za a yi preheating ɗinta, wato za a fara kunna ta da ɗan yi zafi kafin a zo a ce za a fara.
Zafi, eh.
Kuma kin san mun gaya musu ma kar su manta cewa ana saka butter. Kar ka je ka kunna ka ce ba butter za ka saka bai baka daidai ba.
Ana saka yauwa. Ba ka saka. In ka saka zai maƙale, ba zai fita ba.
Idan yayi haka ke kika koya musu.
A'a, ni ba haka na.
In aka yi kuma yanda muke yanzu to ni ce. To masu kallon mu, gashi yanzu mun gama, ga kuma kamar yadda kuke gani ma ga irin hayaƙi da cewa yayi zafi.
Eh, ya yi zafi.
To yanzu fara zuba za.
Sai ina son cokali, eh, ina son cokali da zan zuba.
To ga cokula biyu, ki zaɓi wanda ya miki.
To bari in zaɓi wannan.
To bari na mai da wannan ni kuma.
To za ki ɗan matso min da shi.
Shi ne ai.
Yauwa.
Kafa wasu da gani ta ce wai na fulawa muke yi. Kuma wai na fulawan ce ai ta bature ce.
Ta bature ce ba. Sai ka ɗan duba irin ka ɗan saisaita, ba wani measurement ba ne saboda kai ki je ki zuba da yawa. Irin ko ya ɗan fito ya yi gefe dai ba komai, amma dai ya ɗan eh.
Ya zo kuma irin ba komai amma ana so.
To kin ga bayan mun zuba wannan kamar it's okay, sai ki ɗan rufe murfin ki haka. Kin gani still ya fito amma
Don gara da kika gaya musu kawai sai ta ce za ta zuba shi sai ya cike kuma in aka rufe kin ga zai iya cewa zai fito.
zuba, eh, cewa zai zuba.
To yanzu minti nawa za mu bashi ya gasu?
Kamar minti 3 zuwa 4 haka za ki ga. Mostly ma it depends on wannan inda kake using, za ki ga in yayi yana kashewa da kanshi, kin sani, eh.
Eh, yana kashe kanshi tabbas. To na san Khadija masu kallon mu za su so su tambaya. Ni dai kin ga kika bani wannan abincin 'yan gayun zan iya ci da safe breakfast, sannan in na ce da daddare za amma kisa akwai irin late night craving ɗin nan, irin cikin dare 11, 12 dare, ƙarfe 1 kaɗan tashi da kwaɗayi.
Yauwa. Saboda ni dai in gaya miki gaskiya, har da tsakan dare ma in na tashi zan iya ci saboda ina son
Wow! Masu kallo an zo gurin ba ni kaɗai ba ce ba.
ina son shi yanda ya kamata gaskiya.
To amma wannan za a iya cewa za a iya ma kamar yara for su tafi da shi makaranta.
Eh, for zuwa makaranta ba, eh. Irin za ka iya yi in ka sa musu waffle ɗin a gefe, mostly za ki ga ana saka kaman toppings ɗin a saman. That is kamar yanzu kin ji wuri za a zuba miki, in za ki ci irin za a zuba miki toppings a kawo miki ba, amma in kamar mutum tafiya zai da shi ba lokacin zai ci ba, za ki iya samun kaman ɗan roba, irin robobin nan da za ki gani, eh, a ɗan ƙarami ma, bayan kin sa waffle ɗin a gefe sai ki sa ma mutum topping ɗin a sama a gefe.
Eh, eh. Ko na take away packs ɗin nan. Eh, ɗan ƙarami, okay.
In ya zo ci kawai shi da kanshi sai ya zuba.
Eh. Kin san da kika yi maganar topping ɗin nan, masu kallo in kuna biye da mu za ku ga mu ma za mu yi namu mai ban sha'awa mai daɗi irin na 'yan gayu. Kin san ni Allah Allah nake a ce an yi an gama ɗin nan. Kuma dai gashi kin ga scent ɗin na so a ce suna ji. Yanda ƙanshin shi yake tashi.
Suna ji.
Na san kuma flavor ya taimaka, butter ma haka.
Ni dai ba ruwana, in kika ga kowa a ƙofa ya zo yana jiran ki, yana jiran nashi slice.
To amma dole irin za a iya using wani flavor ɗin ko sai vanilla dole?
Flavor ba? Eh, za ki iya using flavor na gari. Akwai wani flavor na gari shi ma yana da daɗi.
Eh,
So shi in ka zo using, instead of ka zuba a cikin ƙwai da madara da aka yi beating, za ka iya haɗa shi tare da dry ingredients ɗin sai ka juya shi, yauwa, kamar yadda yawa.
eh. Kamar yadda ni na haɗa na farko ɗin nan. Ke za ki buɗe mana kan je in sa hannun ƙone.
A'a ba za ki ƙone ba, kin gani yayi.
Wow, to bari in ɗauko mana abin da za mu saka a ciki.
See how brownish it is. Da kuma cokalin da za a ɗauka. In ba haka ba ki sa hannunki ki ƙone.
A'a ba riƙe wannan ba hannun da zan saka. Yawwa to ga wannan. Yanzun dai bari na ɗau buɗe.
Yawwa. Kin ga how brownish waffle ɗinmu is. Kin gani? You can see how perfect ya fito. So all you need to do yanzu ki ɗan bar shi ya ɗan huce in za ka yi serving mutum. Kuma like in za ka yi waffles is better kawai a lokacin da za a yi, kin ga ai bai da wani taking time da wani abu.
Bai taking time, eh.
So advisably in za ka yi gaskiya it's better a daidai lokacin da mutum irin kamar yayi order don ka ce mutum okay nan da 15 minutes maybe za ka iya yin mixture ɗinki ki ajiye a fridge.
Ka ajiye, eh, lokacin kawai sai a yi shi.
In kika tashi kawai, eh, kawai za ki saka minti 3 minti 4 yayi. In ya ɗan sha iska then you put the topping, sai kin ɗan fara ɗan yankawa kamar yadda ake yanka pizza.
Kafin nan yanzu bari mu ajiye wannan saboda ni guda ɗaya ma ya mun kaɗan.
To kina iya cinye.
To gashi yanzu muna da melted butter kuma kin san ɗazu unmelted one ne, za mu iya saka melted butter ɗin shi ma?
Yauwa. Yauwa muka za mu iya sakawa already tunda amma muka tashi kawai ba sai mun bari yayi zafi da yawa ba.
Eh.
Tunda already butter ya riga ya melting, tunda kin ga ɗazu ma da muka sa yayi melting. Muna nufin Cokali da zan ɗan zuba. Sorry.
Wannan yayi?
Yayi, na gode. Kin san in ya ji zafi da kanshi zai yi spreading ma.
Zai tabbas.
Sai mu bar shi mu ɗan rufe ko?
Sai mu zo masu kallon mu ƙara saka mixture ɗinmu, sannan kuma ga wani abu can dai ina hangowa, an kwa biyo mu za ku ga ko menene shi shi ma. To na san yanda yake, eh, ya narke tabbas.
Kinga ba za mu bar shi ya daɗe ba, kin ga already ya riga ya narke. Mu mayar mu rufe.
Irin kin ji sound ɗin ma ɗin nan.
Daga biyun nan dai ya ishe ki.
To masu kallo, ni guda biyun ya ishe ni, in mun gama gaba ɗaya kin ga ke da masu kallo kya muku ragowa.
Ok, ki kaɗai za ki ci.
Ni kaɗai zan cinye wannan. Ko da ke ga Halima can ita ma kuma a gefe. Na san jira take, za mu bata ko ba za mu bata ba?
Gaskiya ita ya kamata ma ki fara bawa in dai da adalci, saboda ke kika ƙirga kin gama jin ƙanshi.
Yanzu Musin da ke ta fama da kamara yana ta ɗauka shi kin manta da shi.
A'a, wai dai ita dai.
Masu kallo dai kuna jin mu kuma kuna biye da mu dai, kun ga dai yadda take kasancewa a cikin shirin namu na Akushi da Rufi na wannan lokaci, kuma wanda muke tare da Khadija Yusuf Ɗanbatta wadda aka fi sani da Didi's Bakings. Kin san wasu maybe sun sani suna ji, to yau dai ga Didi's mun cakun wata mun samo ta tana ta zillewa ta yi can ta yi can, na ce a'a yau sai kin zo kin mana wannan abun naki na 'yan gayu da kike yi.
Kiga in yana tashi za ki ga mixer ai yana ɗan ɗagawa saboda yana ɗan rise.
To yanzu shi wannan na ga yana ta ƙanshi, har yanzu bai ba ne ba shi?
Ai ina ma ga dai yayi, kin ga. Already ya riga yayi.
To shi ma za mu buɗe shi ne kenan mu ci.
Za mu buɗe shi yanzu kawai sai mu cire sai mu ajiye shi.
Daga nan kuma sai a je gurin.
Sai yauwa sai mu tafi wurin toppings inda kike ta leƙe.
To masu kallon mu, kafin mu je yi wa shi wannan waffles ko in ce yi mishi ado ko toppings, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo kuma shirin namu zai ci gaba. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma kuna kallon shirin Akushi da Rufi inda yau muke gabatar muku da waffles. Kun ga yadda muka faro shi har zuwa gashi mun gama gasa shi. Abu na gaba da za mu yi kuma yanzu shine wato wannan topping ɗin ko in ce ado da za mu mishi na 'yan gayu. Didi's Bakings ga
Strawberry yanzu za mu fara yawa.
ni kuma ga Oreos ɗina.
Zai slicing, ke kuma za ki crushing ɗin shi irin yawa.
Zan crushing ɗin shi. In kwaɗayi ya kama wani kowa ya sha wanda ke ki ci wannan ni in ci wannan.
Ba komai.
Ha, ni na zuba shi da yawa sai a hankali kaɗan kaɗan.
Kinga strawberry ma ƙanshi yake daga ji. Zai yi zaƙi. Kin gama?
Ai wayo na miki saboda na san wannan ya fi sauƙi nan da nan ni zan gama na bakki.
To ai tunda ni ma ai ba duka zan yanka ba, iya wanda za mu yi amfani da shi ne yanzu eh.
Iya wanda za a mun ba wanda ni nawa guda biyun nan.
Kin ga? Suna jin ki kina ƙoƙarin ki musu wa.
Ai sun ce sun ban mun kuma ke kika ce kin ban mun zaki zan ci guda biyun.
To ni dai ba ruwa na, duk yanda suka ce in sun haƙura sun ci girma shi kenan. Na ga kamar strawberry ya isa. Yawwa.
Masu kallon mu, yanzu kuma abu na gaba da za mu yi shine za mu yi wa shi wannan waffles ɗinmu wato ado, ko in ce topping. Ga crushed Oreo ɗinmu, ga kuma strawberry da aka yayyanka, ga powdered milk wato madarar gari kenan, sannan kuma ga condensed milk irin sun santa mai zaƙi-zaƙin nan sosai wanda ita ba ma sai ka sa shuga ba, sannan ga cocoa powder.
Ga cocoa powder.
To Khadija.
To yanzu za mu fara mu samu kamar plate ɗinmu da za mu yi setting waffle ɗin a kai. Kafin ka yi setting, gwanda ka yanka shi yanda kin gane bayan ka riga ka yi topping ɗin, kawai in mutum ya zo ci zai ɗauka.
Sai dai ya ɗauka a ci.
Eh, yauwa.
Eh.
Dai ki ɗauka kafin na yi.
Shi wannan ma kamar irin fa beverage ɗin nan, dan ji nake kamar ɗan ɗanɗana ɗin nan. Ka ce na fiye kwaɗayi da yawa.
Gaskiya kam. Ai da gaske kin ma fiye kwaɗayin.
Masu kallo ai ba ku ji ba, da wasa take ta faɗa.
Kin gani already mun yanka shi?
Amma yanzu kafin a yi topping ya kamata ake ɗan bani ɗaya na ci.
A'a, kwaɗayin ki yayi yawa.
To shi kenan na haƙura.
In kika ci yanzu in aka yi ba za ki ci ba. Yanzu ga condensed milk ɗinmu, ki ɗan miƙo min cocoa powder don Allah.
A
To. Shi ba wani measurement, kawai za ka duba ka ga iya adadin da kake so wanda zai ishe ka, iya yawan waffles ɗinka, iya yawwa wanda ka san zai ishe ka.
adadin da za ka saka.
Kina zubawa kina ɗan tonawa saboda kar ki zuba yayi kauri da yawa ɗin nan.
Ya irin ko ya duddunƙule ɗin nan.
Eh.
To amma wannan in baka da condensed milk ai za ka iya saka kamar irin fresh milk ɗin nan sai ka zuba sukari da yawa, ko kuma dole sai da condensed milk ɗin?
Gaskiya in kika ƙara sukari zai yi zaƙi da yawa saboda kin san condensed milk ma already yana da sugar. So saboda sugan da yake da shi, shi yasa ake using madara ta gari, saboda madara ta gari tana kashe zaƙin shi.
Tana kashe zaƙin.
Eh, sai ki ji ya baki taste ɗin wani chocolate daban mai daɗi.
Amma kin ga at least ni da ɗan sauƙi na yi aikin. Gumel gashi can a gefe. Jira yake kawai a gama a bashi.
A bashi ya ci? To za ki bashi?
Masu kallo kun yarda a bashi? Kun san 'yan Gumel ɗin nan kwaɗayi gare su kaman kaman mu.
Tun da nake.
Na dai yi shiru, a'a kin san ba shi kaɗai ba ne, kar su min rubdugu ne ba irin dai a abun nan ɗin nan.
To kin ga yanzu ya ɗan yi kauri, sai mu zo sai mu ƙara powdered milk ɗinmu.
Eh, sai powdered milk ɗinmu. Bari ki ga na matso da wannan nan saboda na fi son komai ina kusa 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 da shi. Wannan ɗin ma bari in ɗan matsar da shi.
Allah Allah kike ki fara ci.
Eh, ai gara wannan mun gama da shi shi ma ba.
Eh, mun gama da wannan.
Saboda wai na samu irin space na in ci sosai kar su je su tattare.
Za dai mu gani kuma sai kin cinye duka. Saboda yau muna so ki ƙara ƙiba da yawa.
Amma wannan sai nake ganin kamar in kana sauri ai za ka iya kawai kai melting chocolate ka abin nan da shi, ko kuma dai an ɗan fi so ka yi wannan process ɗin.
Gaskiya no, ba wai an fi so ba, za ki iya melting chocolate, amma in dai za ki chocolate sai dai irin procedure nan da ake ki melting da madara, irin madarar nan na gwangwani na sau eh.
Da eh na gwangwani tabbas.
Amma dai wannan ya fi shi wancan saboda yana bushewa da wuri. So yanzu mun gama haɗawa, sai mu zo mu ɗan zuba crushed wannan ɗinmu, Oreo biscuit ɗinmu a ciki. Ni ba na so in dai faɗa abin da kika faɗa a ce na faɗa, gwanda dai ya zama na ke kaɗai kika faɗa.
A'a ki shiru, a'a ki rufin asiri ki shiru a bar shi haka.
Gwanda dai ya zama na ke kika faɗa. Mun gani at least.
Mu ɗan ƙara biskit ɗin nan.
Me ke ci da baka na zuba, kar ki damu za a ƙara.
Yawwa.
To yanzu zan iya matso da shi kusa da ni na saka ko dai a gaban ki zan sa.
To na yi shiru.
Yauwa. Shirin ya fi.
Ina fatan dai baki manta da strawberry ɗin mu ba.
Ina sane da shi.
Yawwa.
Kin ga yanzu kin gama wannan topping ɗinki a haka yayi. Then sai ki zo sai ki ɗan ƙara barbaɗa wannan a kai.
Kin san irin zai ƙara mishi wani ado, kuma wani in ya gani zai tunanin cewa kawai akai aka barbaɗa, sai ka ci kuma sai ka ji cewa akwai a ciki.
Eh, kyau, eh. A kai aka barbaɗa. Sannan kuma in kika saka shi, in kika saka shi a cikin ma still yana canjawa chocolate ɗin, yana sa shi wani taste.
Wani taste, eh.
Eh. Sai ki zo ki ɗan yi kwalliya. Kin ga already na yi slicing strawberry ɗin. Kin ga za ki ɗan buɗe shi haka. Kin gani? Nan ma za ki ɗan buɗe shi. Kin gani?
Bari na taya ki kar a ce ina tsaye ina ta jira.
Ki gama ki ci ba?
Eh, sai dai kawai ni bana komi sai dai na ci.
Da ke da 'yan Gumel.
Kamar kin sani.
Ni dai ba ruwa na.
Wow.
Yeah. To in kina so za ki iya ɗan samun chocolate ɗinki ma daga ɗan gefe.
Sai a ɗan sassaka haka ba?
Eh, sai ki ɗan yaryaɗa a kan strawberry kaɗan. Wannan chocolate ɗinmu yayi kauri. Akwai wani syrup da na chocolate ɗin, in kina so za ki iya ɗan sawa, kin gani haka. The part of na'am.
Khadija, mu bar shi haka. Ba zan iya jira ba ne ba. Allah Allah nake ayi a gama in ɗan samu nima na kai baki.
To mun bar shi.
To Khadija, an fa gama. A zo gurin.
Sai ci.
Masu kallon mu, kun ga dai gashi yanda shi wannan waffles ɗin ya kasance, ga yanda aka yi topping ɗin shi, ko let me use even the word garnishing, aka mishi ado irin na 'yan gayu. A Gumel ana yin irin wannan?
A'a, ni ba ruwa na.
A'a. No, kin san su ma wai kamar sun ce sun iya abincin 'yan gayu.
To ban sani ba dai tun da ke kin sani.
Ni dai a garinmu ana yi, a garin ku kin ga ana yi.
A'a, garin ba na.
In muka gama za mu je mu tambayi 'yan Gumel ɗin. To yanzu Khadija, wanda in haɗiye miki tukunna. Ni da ke za mu ci ko ke za ki fara ci ko ni in fara ci?
Ke za ki fara ci tun ɗazu ke.
A'a, ki fara ci saboda kin gani kar a ce na fiye ƙauyanci da yawa. Ɗauki ki ci in ga yanda ake ci kafin nan.
Already a yanke yake.
Mm.
So kawai abin da za ki, kin ga za ki ja guda ɗayan ki ne in kika yi.
Mm.
Then you can fold it kaɗan a haka.
Mm.
In ci?
Ki ci mana.
Kin yarda in ci guda ɗaya?
Na yadda guda ɗaya dai kawai. Amma ni gaskiya ai zan iya cire strawberry ɗin ko?
Za ki iya cire strawberry.
Yawwa. Wow. Kai, ni ba zan iya wahalar folding ba, haka zan ci shi. Bismillahirrahmanirrahim. Mm. Khadija, kan ɓata lokaci?
Na'am.
To masu kallon mu, kun ga dai yanda waffles ɗinmu ya kasance, kuma na ɗanɗana, masha Allah ya yi daɗi sosai yanda ya kamata. Kafin mu ƙarƙare shirin, ga waɗanda suke so su shigo cikin shirin namu, wato ƙwararrun masu girki ko in ce chefs kenan, za su iya tuntuɓar mu a cikin shafinmu na Instagram wato @arewa24channel, ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook/arewa24. Ga waɗanda ma kuma suke son su gwada irin waɗannan girke-girke ko kuma in sun gwada su ringa turo mana hotuna ko ma bidiyo na yadda suka yi nasu, duk za su iya turo mana waɗannan shafukan namu na zumunta wato @arewa24channel na Instagram ɗinmu. Da haka a madadin kowa da kowa, Khadija, ai salama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To ni Fatima Rabi'u Gwadabe a madadin kuma jagoran shirin Rakiya Usman, ga kuma Gumel can, ga Halima can, ga Musin can da shi da Awal da suka sarrafa mana abun hoto, da su Bilal da masu kowa da kowa da suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi'u Gwadabe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku. Mu huta lafiya.